Da za a bayar bayan an gama rabon ganima, bayan an fitar da khumusi, fa inna lillahi khumusahu wa lirrasuli, abin da ya rage na ganima aka raba sai wani ya ragu, to an bawa jagoran yaƙi dama ya ƙaƙƙara wanda ya ga dama. Ga rabon da aka yi kowa ya samu, amma ga wani abu ya saura, to yana da dama ya ƙaƙƙara wa ne, ya ƙara ma wane, ya ƙara wa wane. Wannan damar jagoran yaƙin ce, an ba shi iko. Komanda an ba shi dama yi wannan. An fahimta? Yawwa, dama ce da aka ba wa kwamandan yaƙi. Shi yasa shi jagoran yaƙi yana da dama a gurin yaƙi yayi bayan an fitar da khumusi, an fitar da ganima an raba, to yana da dama kuma ya fitar da rabo na yadda ya ga dama, kamar irin yadda manzo sallama yayi a yaƙin Hunainu. Za mu ji dai a nan gaba irin yadda aka samu tsagera daga tsageru suka yi manzon Allah tsageranci saboda abin da manzon Allah ya dafa su yadda da shi ba. Allah ya kare mu.
متفق عليه.
Shi Imamu Malik, Allah ya kare da gare shi, ya ce ya halatta a yi irin wannan, shugaban jagoran yaƙi ya yi wannan abu, amma fa idan yaƙin dan Allah aka yi, gudun son zuciya ya shiga cikin yaƙin da sha'awar ganima a gurin yaƙin, ba sha'awar nasarar musuluncin ba. Sai aka ce to Imam Malik ya ce kawai kar ma a yi wannan taufilin, kawai in an raba ragowar akai baitul mali, iya abin da aka bayar. To ba daidai ba ne shugaban yaƙi, irin abin da makaranta a baya, ya ce duk wanda ya kashe mutum kaza yana da abu kaza. To bai kamata kwamandan yaƙi ya faɗa haka ba, domin a maza a ra'ayin Imam Maliku da fahimtar Imam Maliku, in ya faɗa kamar yana inbi'asun su na su yi ba dan Allah ba, dan su yaƙin su samu wannan abin. To shi kuma wato al'ahazu bil ahwadi da kuma saddu zari'ati a mazhabin Imam Maliku sai ce bai dace ba, tare da cewa ba akwai hadisi ya inganta, manzon Allah ya yi, ya kuma da umarnin ayi ne ayi, amma tsabagen fahimtar Imam Maliku da sunnar Manzon Allah ita ta bashi wannan dama ya fitar wannan hadisin. Ga hadisin ya tabbata, ya inganta, annabi ya yi, Imam Maliku ya ce to ba a yi ba, ko ba hususiya ce ta annabi ba, saboda tsabar fahimtar hadisin. Kai ko na san baka kai fahimtar Imamu Maliku ba, amma yanzu ka ɗauko hadisi ka ce ba za a aiki da shi ba, sai a tare duniya a ce za a yi maka ba magana a kai, saboda jahilci kawai, ba a san fiqhun ba. Shi ko fiqhu shine gayar ilimin Qur'ani da hadisin Annabi, shine ma'anar fiqhu, gaya ta ilimin Qur'ani da hadisi. Wal fiqhu in takun bihi qad tu'na ma'rifatul ahkami shar'iyyal amaliyya, shine gayar fiqhu.